Zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zam zare da abawa.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin kuma farin jini, shirin Zare da Abawa, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Afirka Hausa. A har kullum ni Usaini Abdulkadir Dan Ha tare da
Suleiman Tanko Ibrahim.
Mai jirgi.
Mai jirgi.
Mai jirgin sama.
Tashiwan kasa.
Muka saba gabatar muku da shirin, kuma a yau mu ne dai za mu kasance tare da ku a cikin shirin, kuma maudu'inmu shine zaman kashe wando, musamman ga samari. A kan abubuwan da za mu tattauna kai kenan: menene illolin shi, wane irin hali yake jefa matasanmu shi kan shi zaman kashe wandon. Za mu je hutun takaitaccen lokaci a bisa ka'ida da kuma tarbiyya na shirin, inda idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A jirace muna dawowa.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zam zare da abawa.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zam zare da abawa.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zam zare da abawa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda za mu ɗaura kai tsaye daga inda muka tsaya. Ina maka barka da wannan lokaci.
Sannu da jani ina maka barka.
Sannu ciwo nake yi.
To.
Ai wanda yake ciwo shi ake masannu.
To, ina godiya.
Ka san idan ka ji ana sannu, to an samu mara lafiya.
Baka gane ba, akwai wani irin wani gaisuwan da ake abin nan. Sai mutum ya ce, amma kamar wannan irin nasu wasa wasan nan ne, yanda aka ce ko abokanin juna ne kawai wani ya abu saka ce sannunka.
Yau.
Sannu. Eh, shine na maka yanzu nan, ka san kai mutumina ne.
Ni ma Ni ma ya ka harba ni can.
Eh,
To ina fata kana lafiya, sannan kuma a wannan sati ka fito domin mu tattauna musamman akan maudu'in da ya kamata a ce mun tattauna, illan zaman kashe wando.
Lallai.
Ka san idan aka ce zaman kashe wando ya jibanci a ce mahimmancin abin, ko kuma in ce ita kanta tushen maganin za ta fi ƙarfi a gurin maza samari wanda ya kamata a ce sun tashi sun je sun nema, to amma kuma zuciyarsu ta riga ta mutu. Saboda hakan yana kawo illoli wanda yake jefa samari ga sace-sace, barace-barace da kuma dai sauransu, dai wasu abubuwa wanda bai kamata ba, duk hakan ne yake janyowa. To ina ga akan shi ne za mu tattauna da ni da kai da kuma masu kallon mutum da mun ce zare da abawa.
Eh to, ka san ita maganan zaman kashe wando, da farko dai yana fara daga, ba zan ce yau dai kara za a ce ko kullum kullum sai iyaye nike ba laifi, amma zan ce na farko ganda, na biyu kuma iyaye,
To.
na uku rashin dogon tunani.
Rashin hangen nesa.
Yauwa, hangen nesa. Thank you. So ka san me yasa na ce haka? Na farko ganda. Ganda din shine abun da ya kamata ka tashi ka yi, sai ka fara ji ganda.
Sosai.
Wayannan sun tashi za su yi abu. Ka gan sa'o'inka sun fita da safe, sun tashi da safe, sun fita za su je su nemi abun da za su yi su ci ko kuma abun da zai ci gaba da rayuwansu.
Mm. Mm. Mm.
Sai ka gan kai kana kwance ba ka tashi ba, ka ce ka gaji, ka ce ka yi wannan abun nan ko kuma ka ce bayan ka na ciwo bayan kuma akwai ganda na da wani abu.
Baka tashi ba. Kaman eh. Mm. Mm.
Idan ka riga ka ɗauki ganda ka sa a gaba, to komi kawai za ka je komi na fita a ranka ne kawai.
Mm. Sosai.
Ba za ka iya yi ba ne kawai.
Eh, kaman wani abu da yake ƙara kashe ma samari musamman a wannan zamanin da muke ciki.
Mm.
Wani abu da yake ƙara kashe samari shine da na lura da shi yawan baccin safe ɗin nan da kuma rashin kwanciya a daidai lokacin da ya dace.
Mm. A daidai lokaci.
Za ka ga saurayi ba wani ba iyali gare shi ba, ba masu iyalin ma wani lokaci suna irin wannan kuskuren.
Mm. Mm. Mm.
Za ka ga ya je aiki ya dawo, idan ma'aikaci ne ko kuma aikin hannu ne yake yi, ya tafi aiki da safe misali ya dawo, duk aikin dai da kake ƙarfe 6 dai ya kamata a ce kana gida 6 na yamma.
Mm. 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 Mm.
Amma ka ga saurayi da ƙarfin shi da komai ba zai kwanta ba sai wurin ƙarfe 1 na dare.
Eh, bari in dan shiga ta ɓangaren wajen kwanciya da wuri.
Mm. Mm.
Akwai masu zuwa aiki wanda ba za su kwanta da wuri ba amma da zarar lokaci ya yi za su tashi.
Mm. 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 Sosai.
So ka gan irin yauwa sun ɗauki abun da muhimmanci shine shin ganda ne, gandan da nake faɗa har yanzu dai yana kan abun nan saboda ka gan idan kana aiki musamman mu idan kamar ni yanzu nan idan na dawo daga aiki, na je gida na yi abubuwan da zan yi wani lokacin na a media har zuwa 12 kamin in yi bacci.
Sun ɗauki abun da mahimmanci kenan da suke da mahimmanci. Mm. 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 Kana bincike bincike.
Amma in sha Allahu da zarar ƙarfe 4:30 yayi na tashi.
Yayi. Mm.
Ka gane?
Sosai.
To wani kuma na nan zai iya kwanta, yana kwanciya har zuwa misalin bari in ce har zuwa ƙarfe 10 bai tashi ba kuma ya kwanta da wuri.
Mm. Mm. Mm.
To abun da ya sa na kasan da farko dai na ce ganda, na biyu kuma na ce iyaye.
Mm. Mm.
Idan ka tashi a gaban iyayenka
Mm.
ba su nuna maka yanda za ka tashi ka nemi naka ka samu ba, dole za ka shiga irin wannan hali.
Mm. Sosai.
Idan ka tashi a gaban iyayenka, ka yi girma a gaban iyayenka, duk abun da kake so suna maka, za ka shiga irin wannan hali.
Mm. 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 Mm.
Idan ka yi girma a gaban iyayenka sun ɗauke ka kaman ƙwai,
Mm. Mm.
ba sa so komai ya taɓa ka, ba sa so ka sha wahala, dole za ka shiga wannan hali.
Ya taɓa ka. Mm. Mm.
Saboda yaro lokacin da yaro ke tashiwa shine ake koya mai abun da zai taimake shi a rayuwan shi har gaba.
Mm. A rayuwan shi har gaba. Sosai.
Yanzu za ka gan waƴansu sun tashi, za ka gan ɗan ƙaramin yaro an sa shi aiki ko kuma an tura shi makaranta. In ya dawo daga makaranta za a ce to ka je ka koya aiki.
Mm.
Yes, wani lokaci cikin shekaran da ake kai yaro zuwa aiki bai kama wani lokaci bai kamata ba.
Mm.
Kamar yaro ɗan shekara 5 haka ba zai yiwu a ce ka tura shi ya je ya koyi aiki mai ƙarfi ba.
Mm. Sosai.
Amma idan ka gan wani lokaci kuma yaro nan idan ka tura shi ya je ya koya aikin nan kuma yana zuwa makaranta, za ka gan kamin lokaci kamin ya kai shekara 10 ya zama abun da ba ka tsammani ba.
Mm. Sosai.
Yana da kyau.
Mm.
Wani ɓangare kuma, wani ɓangare ne bai da kyau. Ɓangaren da idan aka kai shi aiki ana ta yi ba shi azaba wani lokaci su turawa ne suke da wannan.
Mm. Ana ba shi wahala. Mm.
Ana ba shi wahala abun da ƙarfin shi bai kai ba yaron sai zo ya zama wani abun nan.
Mm. Sosai.
Ba zai ji tsoron mutane kuma wani lokaci suna koma haka.
Sannan kamar ta ɓangaren misali lokacin nema ɗin, saboda duk wani saurayi wanda ya kamata a ce ya dogara da kanshi yana kulawa da kanshi.
Mm. Mm.
Ya kamata a ce a matsayinka na saurayi mai hankali ka san inda idan ka tashi za ka nufa.
Mm. Mm.
Ka san inda in ka dawo za ka zauna, ba wai a'a. Misali samari yanzu abin da suke kawai idan aka tashi da safe akwai 'yar majalisa ko kuma kan anguwa da ake zuwa ɗaukan magana ko a zauna, in wannan ya wuce a ce kaga wancan wane ya wuce, ka dai ji maganganu iri-iri wanda hakan ne yake jefa samari a cikin wani irin hali.
Ai ire-iren wayannan mutane su ma daga fari yanda suka tsara rayuwansu, rashin dogon, yanda ka faɗa ɗazu, irin rashin dogon tunani da hangen nisa.
Dogon tunani da hangen nesa.
Saboda idan in kai rayuwanka ka ɗauki rayuwanka zaman kashe wando ne, ka gan ka yi ta zama kenan, dole za ka dinga nemi majalisa duk inda ake surutu, ake musun ƙwallo ko kuma ake musun siyasa, za ka je ka shiga.
Ka je wurin. Mm. Mm. Mm.
Wanda yake hangen nisa, wanda yake da buri a rayuwansa yake so ya zama abu, ba za ka gan shi wurin ba.
Mm. Mm. Sosai.
Ka gane?
Mm.
So abun yana tasowa daga irin wani ɓangare kuma yana daga irin anguwan da muka tashi muka yi rayuwa.
Mm.
Wani lokaci shine yasa idan kana da yaro ka tura shi zuwa wani wuri ya ɗan fita ya gan rayuwa.
Mm. Mm. Mm.
Wani lokaci wayansu mutane inda aka haife su ne suka yi girma, sun ga mutanen, suka saba da mutanen wurin, wanda suka gani shekara 3 da ya wuce tare da mashin ɗaya shine suka ci gaba ganin shi.
Mm. Suka saba da mutanen gurin. Mm. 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 Mm.
Wanda suka gani da shekara 3 da ya wuce yana taka kafa har zuwa shekara 6 na gaba ko kuma shekaru na gaba yana nan yana taka a kafa.
Mm. Mm.
To su ma abun ba zai ba su tunanin da su ma za su gan kamar rayuwan kawai hakan nan take, in yi girma kawai in je gona ko kuma in lokaci ya yi mun aure sai in yi abun nan, kuma ba haka ba.
Mm. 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 Sosai. Mm.
Amma idan in kana fita, ka fita ka je garin da baka san kowa ba, ba iyayenka wurin, ba danginka wurin, ka je nema, idonka dole zai buɗe.
Mm. Idonka zai buɗe. Mm. Mm. Mm.
In ka tashi da safe idan aka ce ka zauna a majalisa, ka san ba za ka zauna ba.
Mm. Sosai.
Dole za ka je ka nemi inda za ka ci saboda na farko
Mm.
za ka biya kuɗin haya.
Mm.
Saboda duk garin da za ka je ka zama, ka je ka yi zama, garin ba naka ba ne in ba dai kana zama da mutum ba.
Mm. Mm.
In kuma kana zama da mutum, ai akwai ranar da mutumin din zai je kaman kai wannan ai ya kai inda ya kamata ya nemi inda za ka zama na kanka.
Mm. Na gaji da shi. Mm.
Ko so idan kana ga irin wayannan mutane masu zaman majalisa, irin mutane ne da suka tashi suka yi rayuwa a wuri ɗaya, ba sa fita.
Mm. Mm.
Ka gane?
Sosai.
Kuma ba sa hangen nisa saboda wayansu ma suna nan, yes, za su yi rayuwa a wuri ɗaya amma za su zama wani abu.
Mm. Mm. Mm.
Wayansu kuma haka ne kawai wanda ba su da tunani, ba su da suna hangen nisa, kuma abubuwan nan bai da kyau.
Wannan gaskiya ne, kamar maganan hangen nesan da kai, ya kamata a ce samari su gane cewa su ma wa'inda kuke gani ko kuma su wa'inda kake gani cewa sun ci gaba a rayuwansu, ba wani abu ya sa suka ci gaba ba illa abubuwa guda uku ko huɗu wa'inda suka sa a gabansu.
Mm. Mm.
Na farko, hangen nesa.
Mm.
Na biyu, me zan yi in taimaki kaina?
Mm.
Na uku, me zan yi ma har in tallafa ma wani wanda bai da shi?
Kuma in taimaki mutane. Mm.
Na huɗun kuma wanda shi ne ya zama jigon, ka sa ma zuciyanka za ka yi abin ko kuma za ka kai matakin da wani yake kai.
Mm.
Saboda idan ba ka sa ma zuciyanka, kai ka riga ka kashe zuciyanka cewa kai ba za ka taɓa kai wani mataki ba ko kuma kai ba ka kai matsayin da za ka kai wannan matakin ba. Saboda mafi akasarin matasanmu suna ganin cewa ƙila yau ba zan iya kai matakin da mai jirgi yake kai ba.
Mm. Mm. Mm.
Misali yanzu wani yana ganin ka ne kawai kana yin program a TV sai ya dinga ɗauka ma zuciyan shi, a'a, ai ni yanzu ba zan iya kaiwa wannan ba. To bari kawai in zauna a nan shi ya nemo ni.
Mm. Yanzu ka kawo ni wani magana, ka tuna mun da kwanakin baya.
Mm. Mm.
Wani lokaci, shekara 4 da suka wuce ko bari in ce shekara 5 ko 4 da 3 da suka wuce.
Mm.
Da safe in na tashi lokacin nan da na dawo daga makaranta, na gama makaranta na, ina zama a gida dai aikin na irin aikina, ka san irin aikina part time ne za a dinga kiran ka.
Mm. Mm. Sosai.
In babu aiki kuma sai ka zauna a gida kana waƴansu abubuwa.
Mm. Mm.
So yayana idan da safe haka kamun ya fita, ka san shi ɗan siyasa ne.
Mm. Mm. Mm.
Kamun ya fita haka za ka gan ya buɗe channel television yana kallo irin labarai da komai yanda mutane, yanda ka gan muke zaune haka yau nan da muke maganan nan, sai ka gan ni kuma ina ɗaki.
Mm. Labaran duniya. Mm. Mm. Sosai. Mm.
So akwai irin wani sound da idan aka bi za ka gan ko kuma lokacin ƙarfe 9 ya yi ko kuma lokacin hutu ya yi, wani sound haka.
Hutu. Eh. Mm.
So idan na ji wannan yawa wannan sauti, yawa wannan sautin nan ya jiga, zan fara zauna cewa to ni tambaya kaina ne nake yi.
Mm. Kamar irin labarai haka zai shiga. Mm. Mm.
Ba wai ina da aiki, ba wai ban da aiki ba, ina da aikin yi, amma sai in sake tambaye kaina cewa in fara tambaye ni da kaina, zan fara ma kaina faɗa, wai kai ba za ka fita ka je ka nema ba?
Mm. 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 Mm.
Mutane yanzu suna can waje sun zama wani abu. Wayansu sun samu 10,000 da safen nan, wayansu sun samu 5,000 da safen nan.
Mm. Mm.
Zan kama yawace yawace a cikin falon mu nan.
Mm. Mm.
To yau sai in zauna ina kallon wayannan mutane. Su ba kai biyu suke da shi ba. Babansu ba gwamna ba ne, babansu ba shugaban kasa ba ne.
Mm. Mm.
Wayannan mutane ba wai su Allah ya zaba su, ya zaɓe su cewa ku ne za ku zama a gidan TV nan ba ne. Me yasa ni ma ba zan iya ba?
Mm. Sosai haka ne tunda yanzu ai ga ɗan ƙaramin lissafi ma idan suka yi tunani za su ga shi kanshi wannan mai maganan inda a ce ya yi tunanin cewa ba shi da isasshen Hausan da zai zo ya zauna a nan, ai ba zai zo ya nutsu.
Hakan idan ka sa wa ranka yawa yawa, ai da ma ba zan zo ba ko, amma yau dai duk da haka.
Kamar injiniyan mu mai kula da na'urorin nan shi ma idan kai wani tunani idan ran shi ya ɓaci yana sauri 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 ka ga ya shiga program ɗin nan, idan ya iso ka kalle shi irin ya gajin nan, in ka kalli takalmin shi ƙasan da ya kwaso daga waje kawai in baka yi sa'a ba sai kai filastan ɗaki da shi.
Eh, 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 wallahi ka gani. So Alfred,
Na gaya maka ƙasan da yake ɗibowa kawai na ƙura a takalmin shi.
wato Alfred kenan. So ka gane, saboda me yasa ya sa abun nan a ran shi, yana so ya zama abu, yana so gobe a ce kai wannan mutum ne ya yi irin wannan abun nan wanda mutane da dama sun ɗauki sun bi hanyar shi.
Mm. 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 Sosai. Mm. Darasi daga gare shi kuma suna amfana.
Ni yanzu ni ba nan Bahaushe ba ne, amma yanzu akwai, idan ka fita akwai yaran Hausawa da dama a waje, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Sosai.
Da ya kamata a ce su ne a nan.
Mm.
Amma yaya? Yau alhamdulillahi ba na ba ne, na Allah ne.
Mm. Mm. Mm.
Amma idan na yi zama na ce a'a, tunda ni ba Bahaushe ba ne, ko kuma ni ba zan iya zama wannan abu ba, ban yi hangen nisa ba, kamar misali maganan hangen nisa da muke faɗa kenan, ban yi hangen nisa ba, ka gan ba zan zo ma har nan ba.
Mm. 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 Sosai.
Ka gane?
Mm.
So abubuwa ya kamata samari yawwa yane ne zan yi.
Saboda za ka yi tunanin cewa to ina ma kake jin Hausan da za ka zo ka faɗakar da, amma sai ga shi ka daddama abunka.
Amma na farko idan kana matsayin idan kana matsayin samari kana tashi, matasa kenan ko, kana matsayin saurayi kana tashi, abin da za ka yi tunani na farko, ni saurayi ne.
Mm. Mm. Saurayi. Mm. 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 Mm.
Wannan mutumin da ake ji sunan shi, shi ma saurayi ne, ya fara da inda na fara, shi ne ya zama wannan abun.
Mm. Mm.
Gobe ina so in zama wani abu.
Mm.
Zan yi aure, zan yi yara.
Mm. Mm.
Yarana ya kamata su sha wahalan da nake sha a wannan lokaci? Ko kuma zan zama musu wani abun da su ma idan suka tashi za su ce a'o baba alhamdulillahi mun gode.
Mm.
Ko ba haka ba? So idan kana da matsayinka na saurayi, idan kana da wayannan tunani, kana so ka zama wani abu, kana so gobe kai kar ka ce ma wani ranka shi daidai, su kai a ce maka ranka ya daidai.
Mm. Mm. Ranka ya daɗe. Mm.
Gobe in ka zo wucewa a ce Alhaji wancan ne, wannan tare da mu muke zauna a nan fa.
Mm.
Ka gan wayan suna nan a majalisa, za ka gan wani zai zo majalisa, suna majalisa da yawa suna magana, sai ka gan gobe za a ce a Abdu, ai Abdu ya dama yana zama tare da mu, ga kujeran shi ga inda yake zama da mama, ga shi Abdu ya zama wani abu.
Mm. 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 Ga namu. Mm. Mm.
Saboda mene? Lokacin da yake zuwa wannan majalisa, idan kuka yi magana kuka tashi a wurin, baka san inda yake zuwa ba, baka san me yake tunani ba.
Mm. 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 Mm.
To ya kamata kai ma duk inda zaka zama, ko kai kana zaman majalisa ne, ko kuma duk abin da kake zama ko me kake yin a rayuwanka, ka ringa tunani cewa ya kamata ka zama wani abu wanda za a yi magananka amma na alheri gobe.
Mm. Mm.
Wani in suka nuna ka za a ce a ga Allah wannan, Allah ya taimaka ma wannan, wannan ya ci gaba, wannan ya zama wani abu.
Mm. Mm. Sosai. Mm.
Zai fi mana da kashe wando, zaman kashe wando, saboda matsalan da zaman kashe wando yake ja da yawa, ko da yake ba mu kai wurin ba za mu faɗi matsalan da, amma dai zaman kashe wando na jawo mana matsaloli da yawa wanda muke fuskanta a nan ƙasanmu yanzu nan, musamman ta ƙasanmu na Najeriya.
Mm. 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 Wannan gaskiya ne samari, ina fata kuna bibiyan mu a cikin shirin Zare da Abawa kuma akan maudu'in mu na wannan satin da muke tattaunawa akan illoli musamman na zaman kashe wando.
A gani?
To ya kamata a ce mu je hutu na takaitaccen lokaci a bisa a tarbiyya da kuma ƙa'ida na shirin a koda yaushe kamar yadda muka saba. Za mu je mu huta ɗan jim kaɗan, ku jira mu muna dawowa.
Zare zare da Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zam zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zam zare da abawa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatin talabijin ɗinmu, shirin Zare da Abawa ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Kuma kada dai ku shafa'a, masu gabatar muku da shirin a koda wani lokaci da ni Usaini Abdulkadir ɗan ha wato Hajiya da kuma
Suleiman Tanko Ibrahim, wanda kuka sani kullum mai girji.
Mai jirgin sama.
Tashiwan kasa.
Wannan gaskiya ne, salonka kenan.
Kawai dai na yi kewa na dama na ko bari ce na na dama na ba ta nan yau.
Na hannun damanka. Alice Yamta.
Eh, ai Kasan ita ne mai ce idan ka ce jirgin sama, ita ne mai fara cewa Tashiwan kasa.
Yar Borno. Tashiwan ƙasa. Na gode.
Kasan ni kawai sai yi murmushin kalle.
Eh mana.
Ayya.
To idan ban manta ba, mun tsaya daidai gaban da muke tattaunawa akan shi kan shi sama zuciya nema. Waye ni? Ya kamata kai a matsayinka na saurayi kasancewa waye kai, me za ka iya, wane baiwa Allah ya maka. Saboda akwai wasu mutane inda Allah ya musu wani baiwa wanda ba kowa ya mawa ba, amma kuma ba su sanya za su tafiyar da al'amuran rayuwarsu da wannan baiwan wurin samun abin da za su dogara da kansu ba. A'a, za ga mutum yana da baiwa a inda yake ma wani aiki ko kuma yake ma wani ƙwadugo, ya fi wannan wanda yake mashi, amma kuma yana nan a ƙasan shi. Saboda me? Shi wancan ya sa ma zuciyan shi nema ne, kai kuma ka riga ka kashe zuciyanka, kana so sai ka zauna a ƙarƙashin wani. Ba wai zama a ƙarƙashin wani bai da kyau ba, amma ya kamata a matsayinka na saurayi ka dogara da kanka.
Kaman ita maganan baiwa. Lallai ƙwarai kuwa, wayansu Allah ya ba su baiwa. Ba su sai ya ne za su fita da shi, za su tafiyar da shi ba.
Sosai.
Wayansu kuma suna da baiwan. Sun san ya ne za su tafiyar da shi. Amma faran abun shine matsalan ganda. Wanda kagan kuma Allah ya bashi baiwan nan kuma bai san yaya ne zai tafiyar da shi ba. A matsayina namiji ko kuma na saurayi, a saurayi, matsayina na saurayi, a ce ni ne ina ƙarƙashin abu kaman ina kaman a ce ni ne a irin wayannan abubuwa ta faru da ni. Dole na farko za ka zauna ka yi tunani. Wannan baiwa Allah ya bani baiwan nan ne, kuma na san idan na yi fara abun nan zai kai ni da inda ba zan tsammani ba. Ko? Me yasa? Saboda duk abubuwan da za ka yi a rayuwa yanzu nan wani ya riga ya yi.
Sosai.
Turawa suna da wani abu da, sorry. Sanda yaro yake tashi, idan suka gani Allah ya bashi wannan baiwa, ko bakanike ne, Za a sa shi a bakanike.
Za a taimaka mishi. A tallafa mishi.
Ba wai a'a ni mai kuɗi ne, ni sanata ne, ko kuma ni shugaban kasa ne, ko kuma ni gwamna ne, ba zai yi ya ba zai yaya za a ce yaro na bakanike ne? A'a, ba haka ba ne, saboda shi wannan bakanikin nan zai iya gina kamfanin da ko gwamna ma za su dinga mai biyayya.
Sosai.
Ko ba haka ba? Yanzu ɗauki misali Dangote. Yanzu nan Dangote ai shi baban shi ba gwamna ba ne, talaka ne, amma yau fa
Ana mai biyayya kusan idan ana maganar masu kuɗi dole a sako sunan shi.
Ko shugaban kasa yanzu nan ya san da Dangote. Ko ba haka ba? So abun da nake son fada shine, idan Allah ya ba yaron ka baiwa, shi da yake da kanshi bai sani ba, kai kana matsayin iyayen shi Na gaba da shi, ka zauna da shi, ka nuna mai hanya, ka yi duk yanda za ka yi ka taimaka mishi.
Na gaba da shi.
ya tashi. In ya zama wani abu gobe, idan ba wanda mai cin amana ba, dole idan zai ba da tarihi ko kuma magana ma sai ya kira sunan a sanadiyan wannan shine na tashi na zama wani abu.
Mahaifin shi. Wannan gaskiya ne.
To,
Kuma tunda muna tafiya da abun ne a bi da bi, saboda mun ce zare da abawa. Mu warware zaren sannan mu zo mu ɗinka shi. Idan muka yi duba ga yanayin, ya kamata a ce mun taɓo illolin da suke sawa samari ko kuma in ce illolin da samari suke faɗawa yayin da suka maida zaman kashe wando a matsayin wata ɗabi'a ko kuma al'ada da suke a kowace rana ta rayuwarsu. Saboda ko da wane lokaci, lokaci tafiya yake yi, kuma ko da wane lokaci shekarunka su ma tafiya suke.
Haka ne.
Ya kamata a ce ka aje abin da jikokinka ma su ji daɗi, ba ma kai da kanka ba. Idan muka duba ɗaya daga cikin illolin da zaman kashe wando yake sawa shine sace-sace ga samari, wanda yanzu ya zama ruwan dare. Za ka ga su ne ba su shagunan mutane idan an kulle da daddare a je a buge a sace abubuwan da suke ciki. Su ne ba su kasuwanni duka.
Eh, gaskiya illolin da zaman kashe wando yake kawo suna da yawa sosai.
Mm,
Ba ma sace-sace kaɗai ba.
mm,
Bari in lissafa masu ko guda uku ne.
mm, mm,
Ɗaya, yawan shaye-shayen da ake yi yanzun nan
mm,
rashin aiki ne kuma zaman kashe wando ne.
mm, sosai.
Me yasa na ce haka?
Mm,
Idan dai kana aiki a inda ana ganinka da girma, ai ba za ka je kana sinsina kashin mene mene ba.
mm, mm,
Ka je kana ɗauki solution wanda solution nan an yi shi taya ne ake faci da shi.
mm, sosai. Dan tayan mota. Mm,
A ce kai da girmanka ka je kana ɗauki solution, ai ba za ka yi ba.
mm,
Wannan yana cikin illan da zaman kashe wando yake kawo.
sosai.
Ya gan bai da aikin yi, dole zai je ya nemi abin da zai dinga sha.
Mm,
Wani sai ya sha kawai ya manta. Tunani yana kawo yawan tunani.
mm,
Ga kai kana tunani me za ka yi ka ci, me za ka ci, ya za ka yi, mene mene mene.
mm, mm,
Sai ka ji kawai komi duniya kawai ta juya ma baya ne.
mm,
Kowa baya son ka kawai. Ka gan kowa na fita da safe, kowa na da kuɗi, kowa na yin abun da suke so, kai ba ka yi. To zaman kashe wandon ne lokacin da wayannan mutane suke tashi, kai kana zaune ba ka tashi ba.
mm, mm, mm,
So sai ka zo ka ji kamar duniya kawai ta juya ma baya, ka je kana kama shaye-shaye.
sosai. Mm,
Na biyu kenan ko?
mm,
Zaman kashe wando kuma yana kawo kamar yanda ka faɗa sace-sace.
mm, mm,
Zaman kashe wando shine yake kawo irin abubuwan, musamman abu da muke fuskanta a nan Najeriya yanzun nan, wanda ya kamata a ce an ɗauki mataki kuma ya kamata a dinga wa'azi dare da rana a kai.
mm, mm,
Ni kuma duk sanda za a sa kamera a gabana sai na faɗi maganan nan.
mm, mm,
Zaman kashe wando ne yake kawo matasanmu yanzun nan suka mai da kansu dan daba wa 'yan siyasa.
mm, sosai.
Wani saboda 5,000 da zai baka, zai baka bindiga, ya ɗauki adda ya baka, ya je ka je ka kwato akwati ka sassare duk wanda wayannan mutanen da za ka je ka sassare su.
Mm, mm, mm,
Wayannan mutane talakawa ne wanda 'yan uwanka ne, wanda suka tashi da safe suna sallah, in ba masu sallah ba ne, kowa abin da suke bautawa suna mika hannunsu zuwa ga Allah, Allah ya kare su daga sheri, Allah ya kare su da abin nan.
mm, 'yan uwanka. Mm, mm, mm,
Kuma kai saboda 5,000 da za a baka, 10,000 da za a baka, 1,000 da za a baka, 500 ko kuma ƙwayoyin da za a saya a baka, aka ɗauki bindiga aka baka, aka ɗauki adda aka je ka je ka sassare wayannan mutane.
mm, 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 mm,
Wayannan mutane talakawa ne wanda suke da yara a gida, suna da iyali kuma za su ciyar da su.
mm,
Duka zaman kashe wando ne, saboda idan baka da sana'an yi, dole za ka je duk yanda za a nema kuɗi a samu wanda za ka yi don yin shaye-shaye ka sha ƙwaya.
mm, mm,
Zaman kashe wando shine yake kawo yaranmu yanzu nan musamman suka koma a kan titi
mm,
su dinga kwace-kwacen wayoyin mutane.
sosai.
In ka zo ka wuce, kai ba dan aka gan kai ba dan gari ba ne, za a ce suna da doka.
Mm, mm,
Zaman kashe wando ne yake kawo yanzu nan wanda za ka gan akwai masu bara daban.
mm,
Wayannan matasan su suna da kafafunsu, suna da idanuwansu, suna da hannayensu, suna da lafiyansu, Amma idan suka tashi da safe sai sun roka kamin su ci.
mm, mm, A ba su.
Zaman kashe wando ne. Saboda akwai lokacin da za ka yi zama, shekarunka zai wuce, aikin da ya kamata ya koya za ka fara jin kunya koya.
Sosai.
Dukkan wayannan abubuwa zaman kashe wando ne. Zaman kashe wando kuma yana kawo tunanin jin haushin wani wanda shi ba ruwanka da shi, ba ruwan shi da kai, baya takura ma, amma kawai don ka gan yana sa kaya, yana sa abubuwa masu kyau, yana fita da safe, kana gan shi kowane lokaci yana wanka, ka fara ji haushin shi.
Wannan gaskiya ne.
Zaman kashe wando yana kawo abubuwa iri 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 wanda muke shiga cikin matsala yanzu nan. Zaman kashe wando ne ke sa yanzu nan mutum ya je so bindiga ya baka, ya je a je ka shiga makaranta ka je ka kwashe yaran mutane. Zaman kashe wando zai sa ka ka je ka yi aikata abun da a rayuwanka
Za ka yi nadama.
za ka yi nadama. Zaman kashe wando ya sa ka ka je ka kashe mutane. Ka kwashe ka shiga makaranta inda ake karatu ko kuma har abubuwan nan abun ta kai yanda gidan Allah inda ake karatu, inda yara suke karatu, ka je ka kwashe yara saboda baka da mene, baka da abun da za ka yi. Wai fadan nan kai da gwamnati ne. Zaman kashe wando ne ke kawo wayannan abubuwa, saboda idan kana da sana'ar da kake yi ba za ka ma kula ko akwai gwamnati ko kuma akwai wani abu ba. Amma duka abubuwan nan yake kawo zaman kashe wando, zaman kashe wando ne yake kawo su, sorry. Ka gane, saboda yanzu yanda nake zama da kai yanzu, da ni da kai yanzu nan dai, Allah mun dan gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sosai.
Yanzu da ni da kai ba za mu zauna mu ce sai gwamnati ya zo ya ba mu abinci mu ci kamin mu fita ba.
Haka ne.
Ba za mu zama mu tashi da safe mu ce gwamnati Allah ya isa.
Sosai.
Saboda mene? Da ka tashi da safe kana da inda za ka.
Baka da lokacin da za ka yi wannan maganganu.
Kana da inda za ka je ka ci abu, baka da wannan lokaci. Zaman kashe wando ba zai jawo ka, in kana zaman kashe wando shine zai jawo ka majalisa ka je ka zagi uban wani, wani musu ya kama ka, ka rena ma tsohon wani.
A kama dambe.
A kama dambe.
Wannan gaskiya ne, duk wa'innan abubuwan da mai jirgi ya lissafo, ni kaina na ji jikina ya mutu kuma ya yi sanyi, kasancewan kun san an ce Zare da Abawa shiri ne da yake warware duk wani abu da ya shige mana a duhu ko kuma muke fama da shi a tsakaninmu mu al'umma.
So illolin da yake kawo da yawa kenan.
Ya kamata a ce mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci, inda idan muka dawo za mu ji shin ta yaya ya kamata a ce mu tafiyar da rayuwarmu cikin salama da wadata. Sannan kuma mu san cewa ta yaya za mu tafiyar da rayuwarmu cikin al'umma, mu dinga yi wa kanmu adalci, domin idan mu da muke rayuwa a cikin gari ba mu yi ma kanmu adalci ba, to shuwagabanni ma bai kamata su mana adalci ba. Duka wa'innan za su zo muku bayan mun dawo daga hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Mun dawo. A jirace mu, muna dawowa.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zare da abawa.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatin talabijin ɗinmu, shirin Zare da Abawa ne ke zuwa muku kai tsaye daga tashar Mama Afirka Hausa. Kuma kafin mu tafi, muna duba illolin da suke haifar mana, musamman idan ka mai da zaman kashe wando wata ɗabi'a ko kuma sana'an yi. Suleiman Tanko Ibrahim Mai Jirgi, na dawo gare ka saboda Ko ni kaina ka kashe min jiki wallahi, saboda maganganunka suna kan hanya.
An gaishe ka.
Zaman kashe wando ne yake kawo wani ya zo ya ɗauki wani ɗan abu da bai kai ya siya imaninka ba, ya baka ka je ka salwantar da rayukan mutane da basu ji ba basu gani ba. Mutanen nan da ka je ka samu ka salwantar da dukiyoyinsu ko kuma ka salwantar da rayukansu, ya kamata ka sani haihuwansu aka yi kamar yadda aka haife ka. Mutanen nan da ka je ka samu ka salwantar da dukiyoyinsu da rayuwansu, ya kamata ka sani talakawa ne irin ka. Mutanen da ka je ka samu ka salwantar da dukiyoyinsu da kuma rayukansu, ya kamata ka sani cewa idan aka je aka zagayo za ka samu cewa 'yan uwanka ne, jininka ne, wa'inda ya kamata a ce ka rungume su da hannuwanka guda 10 da soyayya da kuma matukan ƙauna a ranka gare su. Amma sai aka samu wani ɗan abu wanda bai kamata ba an ɗauka an siya imaninka da shi, wanda har ya kai ga ka ɗauki wani makami ka je ka zubar da jinin 'yan uwan naka.
To gaskiya, ko da yake dai ba mu da lokaci. Wayannan abubuwan da na lissafa su ne zaman kashe wando. Amma abin da ya kamata mu duba yanzu nan shine yaya ne za mu yi, wani shawara ne za mu ba kanmu, saboda ba zan iya ce su ba, dukanmu muna ciki.
Sosai.
Matasa ne kuma muna kan koyo kowane lokaci. Wani shawara ne za mu bayar wanda za mu iya fita daga cikin wayannan al'amarin? Saboda ya kamata ce akwai abin da Turawa suka ce akwai role model. Ya kamata ce kai da kake kallo na yanzu nan, Yawwa, ka zama wannan role model din wanda kowane yaron da ya tashi yana so ya zama kamar kai.
Allon kwaikwayo. Sosai.
Yanzu bari in ba da misali. Lokacin da Allah ya Nelson Mandela,
Manzan Allah.
Nelson Mandela ya rasu.
Mandela.
Mandela ya rasu. Duk Afirka sanda suka legend mene mene mene, babban mu ne, mene mene mene, saboda mene? Ya ajiye abun da ba za a taba manta da shi ba. Haka ne kuma muna da manya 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 da dama da dama da dama, har da wani arewacinmu na Najeriya ma muna da su.
Sosai.
Wanda yau har zuwa gobe idan za a yi wani abu, yanzu ba gashi ana kira Ahmadu Bello University ba, Usman Shehu Danfodiyo, Bayero University, duk wayannan mutane ne wanda a lokacin ma A lokacin ma wayewan ma bata kai haka ba, amma yanzu ana alfahari da har makaranta aka buɗe kuma mutane suna zuwa.
Za a yi alfahari da su. Sosai, wannan gaskiya.
To ya kai ba za a ce maka Abu University ba, ko kuma Nasiru University ba, ko kuma kamfanin Alhaji Muhammadu Jarumi, Alhaji Muhammadu Sadiq?
Ko kuma a ce kamfanin Alhaji Tanko.
Tanko Mai Jirgi. Yawwa. Ka so ka gane shawaran da ya kamata mu ba juna shine, kamin mutum ya ɗauki ₦5 ya baka ka je ka aikata wani abu, ka fara tambaye ka shi yaron shi bai da yaro, me yasa bai aiki yaron shi ba, ina ya ajiye yaron shi, kai yin da kanka me yasa yake baka kuɗin nan, me ya kira ka, ya shi ba zai aikata da kanshi ba, saboda ya ɗauke ka zaman kashe wando. So abubuwan da ya kamata mu yi mu fita shine, saboda lokaci, shine na farko, idan ka tashi da safe, ka cire kunya, ka cire tsoro, ka cire ganda, ka tashi ka shiga cikin gari, ka gan abin da mutane suke yi, ka tambaye su ya suke yin shi. Ai aka ce mai tambaya baya Bata.
baya bata.
Ka tambaya.
Matambayi baya bata.
Idan ka yi tambaya, in kana so ka yi, ka san yadda za ka yi. Ko akwai lokacin da zan tashi koyi aiki, lokacin ana gyaran rediyo da agogo, ban da ko sisi, amma ina son aikin nan, ina son yi yashi gyaran TV da mene mene duka.
Sosai.
Sanda na tashi na je na samu wannan mutumin, ni yanzu ka san lokacin muna yaro ne, karya na yi mishi.
Yarinta.
Yanzu an kawo na almajiranci ne kuma ba iyaye na a nan. Allah Allah Allah, na tuba, astaghfirullah. An kawo ni almajiranci ne, ba iyaye na a nan, ban san ya ne zaka taimake ni ba.
Ina son koya aikin nan saboda in dan samu abu ina ce ko ina koma wajen iyayena bayan na gama karatuna zan iya zama wani abu.
Mm. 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 Mm.
Mutumin nan karya ne nike mishi lokacin nan, saboda ko da yake dai ba wani karya sosai ba, saboda ko ƙwarai kuwa a karatu ne nike yi garin, karatu ne ya kawo ni, so dole almajirinci ne, kuma iyaye na ba sa wurin, amma ina ƙarƙashin wani, kuma tsoro nike jin gaya ma wannan mutumin cewa ina son jan koyi aiki, zai ce karatun da aka kawo ka fa.
Mm. Ya ji tausayinka ya ɗauke ka. Mm. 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 Mm.
Ka gane?
Sosai.
Sai kawai na ji na so sai ya ji jikin shi ya ji ya yi sanyi, ya ji to sai ya ce yaro zo zan koya ma aikin nan.
Mm. Mm. Ya kalli fuskan nan naka na tausayi.
Mutumin nan Allah ya mishi albarka.
Mm.
Ka gani? Allah ya mishi albarka, sai na koya aiki na.
Mm.
So abubuwa da dama haka shine wani lokaci in kana so ka zama wani abu a rayuwa, za ka sa kanka a wani irin zuciyanka cewa duk yanda zai zo Allah kawai ya sa ka hanya mai kyau ka shiga ka nema ka samu, kai ma ka zama wani abu.
Mm. Eh. Mm. Ka sa ma zuciyanka cewa zan nema. Mm. Mm. Mm.
Wayansu yaran da suke tashi su kwaikwayon ka, yawwa, su yi alfahari da kai.
Su yi alfahari da kai. Wannan gaskiya ne. A matasa musamman waɗanda suka kawo ƙarfi, ya kamata a ce ku gane cewa illolin da zaman wando yake haifar mana suna da yawa. Shine inda muka taɓo sace-sace, barace-barace da kuma mutuwan zuciya. Mutuwan zuciya ya kama ga ina tunanin cewa ba zan iya kaiwa ni ba.
Mm.
Mutuwan zuciya ya kama ga tunanin cewa ina tunanin idan na sa naira 5 nawa zan samu. Kada ka yi tunanin cewa yaushe ma sana'an tawa za ta kai ga wani lokaci har in fara samu.
Mm.
Ka fara. Ko da naira idan ka fita ka sa naira 5 ka samu ƙwandala ɗaya, to ka haƙura da ƙwandala ɗayan nan. Gobe za ta kawo maka ƙwandala biyu. Sannan kuma kada ka ji kunya ko ƙyashin cewa na wuce in yi wannan sana'an. Ita sana'a ba a mata kunya. Saboda bai wuci gobe ku ga Suleiman Tanko Ibrahim mai jirgi yana gyaran agogo ba a bakin hanya nema ne.
Yawwa, ko kuma a ce ka san ni ma tela ne, haka kuma na koyi tela.
Bai wuci eh yauwa.
So bai wuce a ce ko kun gani ina da shago tela, ku ce ai wannan ne
To ka gani yanzu za ku gan shi a nan kuma anjima ku gan shi a kan keke. Bai wuce ku ga injiniyan ku
Alfred, shi kuma gobe ku gan shi ya riƙe kamaran shi a cikin gari ko kuma ya riƙe drone.
shi ko yauwa.
Ka san shi ya iya drone sosai.
Wannan, wannan gaskiya ne. Duk shi ne ake kira ma sa ma kai da kuma sanin muhimmanci da kuma darajan kai.
Mm.
Gobe wani ba zai zo ya same ka ya ce ka je ka ɗauki makami ka je ka zubar da jinin 'yan uwanka ba, saboda ya tabbatar cewa kana da abin yi. Ina ganin iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a wannan sati a cikin maudu'inmu na zaman kashe wando musamman ga samari. Ni Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya da na gabatar da shirin tare da abokin aikina
Suleiman Tanko Ibrahim, kuma muna mika gaisuwanmu zuwa ga injiniyoyinmu wanda suke tare da mu, Alfred da tare da LH wato Lionheart kenan, kuma babban gaisuwa zuwa ga Abutu wanda yake ainihin ɗaukar nauyin shirin, kuma ainihin general wanda yake overseer duka duka CEO wato Mr.
LH Zakin Zuciya. Ɗaukan nauyin shirin ko? Oga kwata-kwata.
Bright Echefu.
Mm.
Muna godiya kuma insha Allah sati mai zuwa za mu sake mu zo muku da wani ainihin shiri wanda kuka saba na gaba.
Shiri ko? Mm. A sati na gaba. Tunda babu Hausa ana so a yi. To shi kenan masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, mu zo muku da shiri.
Zare, zare da abawa, zare da abawa.
Eh, zare, zare da abawa, zam zare da abawa.
Zare,